Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri na musamman wanda a makon da ya gabata muka karɓi baƙuncin Malam Ahmad Sarkin Noma, wanda muka shafe kusan rabin sa'a muna tattaunawa da shi akan abin da ya shafi batun masarautu a jihar Kano da kuma muhimmanci da dawowar Mai Martaba Sarkin Kano Halifan Tijjaniya Malam Muhammadu Sanusi na biyu take da shi, da kuma alfanun da al'ummar jihar Kano za su samu lokacin da aka ce Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya dawo a matsayin Sarkin Kano jihar Kano. To, Malam Ahmad, a wannan makon bayan waccan hirar da muka yi an samu batutuwa da dama. Da me za mu fara? Mun kalli batutuwa a wancan karin da dama da suka shafi shi kansa Mai Martaba Sarki, har ma ka taɓa tarihi. Sai dai duk da tarihin da ka taɓa, wasu suna ƙalubalantar cewar batu ne da ya kamata ka bari 'yan asalin jihar Kano su tattauna shi, wai ka yi wa batun kutse.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka san in mutum bai san dokar ƙasa ba, ko me ya fito daga bakinsa sai ya faɗa. Amma dai mutane ne alƙalai. Ni dai an haife ni a 1976 a asibitin Nasarawa. And then na tashi a unguwar Gandun Albasa. Na yi makaranta a Gandun Albasa, na yi a Sabuwar Ƙofa, na kuma yi School of Management. So zancen a ce na yi kutse, ban fahimci ta inda na yi kutsen ba. Tabbas mahaifina mutumin Haɗeja ne kuma ya rasu a kan hakimi a Haɗeja. Amma dai ni a Kano aka haife ni kuma ina Kano aka yi Jigawa. Lokacin da aka yi Jigawa ya zama option ko ka tafi Jigawa ko ka tsaya inda kake. Ni na ga dama na tsaya a nan. Kuma kamar yadda 'yan Jigawan suke faɗa, da aka yi Jigawar ba a raba gidan Murtala ba. Wataƙila shi nake gadi. In an gama an raba an bani sai in tafi. Amma duk wanda zai zo ya kalli mutum kamar ni ya ce wai ni ɗan wani gari ne, to bai san me dokar ƙasa ta tanada ba akan ya kake ka zama ɗan gari. Ina da gida a garin nan, ina da ma'aikata kusan 345 a garin nan. Ni nake biyan su aiki. Da haka shi wanda ya zo ya ce ni ba ɗan Kano ba ne, sai ya zo ya faɗi shi me yake yi wa Kano. Ta wace hanya yake taimaka mata da ta zama Kano, ko kuma shi da shi da suwa suka taru suka gina Kano da ya zama ɗanta, ko kuma da yaushe Kanon ta haife shi.
Wannan batu na
Sannan kuma idan ka ce ni ba ɗan Kano ba ne, ai a garin nan ma babur ya yi gwamna. Shi kuma sai ka ce masa ne. Kuma in ka ce ni ba ɗan Kano ba ne, ai na gode wa Allah tunda ba daga Ilori aka kawo ni. Thank you very much.
Idan muka kalli batutuwa musamman da suke cida akan wancan batu da na fara yin shimfiɗa na maganan masarautu a jihar Kano. Shin ina aka kwana? Al'umma har yanzu sun ci gaba da kiraye-kiraye musamman ga gwamnati na batun duba yiwuwar dawowar Mai Martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Shin daga ɓangaren ku da kuke tare da shi a koda yaushe, kamar waɗanne irin alfanu za a ci gaba da samu ne a harkar nan bayan dawowarsa Kano?
To yanzu dai duk wanda yake da wayo, daga sanda Mai Martaba Sarki ya yi gwamnan banki zuwa sanda ya bar banki zuwa sanda ya zo ya zama Sarkin Kano, ya san a kan wane alƙaluma na hasashe na tattalin arziki da aka tsaya a kan bayanan da Mai Martaba Sarki yake yi. Wannan abubuwa da suke faruwa kamar yanzu na matsi a rayuwa, abubuwa ne wanda dama can Mai Martaba Sarki ya faɗi hasashensu a matsayinsa na masani tattalin arziki. Kuma ya nemi a gyara lokacin gwamnatin da ta gabata da ta jiha da ta tarayya ba su, su da yake ba su fahimci ya ake tafiyar da mulki ba, suka afka masa da duhun kansu na ganin cewa suna da ƙarfi na gwamnati. Su a lokacin su abin da suke so a yi shine kawai kome suke yi a yi shiru. Dan akwai wata doka ma da gwamnatin da ta wuce ta yi, ta ce wai sarki ma ba zai ba da shawara ba wai sai gwamnati ta nema. Saboda gwamnatin lokacin su ba su ma san siyasa ake ba. A in ana siyasa ko a jirgin sama kake, Za ka wuce. Za ka iya rubuto shawara ka cillo ka wuce. Kuma ya kamata a ɗauka a duba in za a yi aiki da ita a yi, in ba za a yi ba a faɗi me yasa. Ba wai shiru ake ba, ba wai nunawa ake wai ba a isa a ba wa gwamnati shawara ba. So kuma a lokacin akwai maganganu da suke shigo da su cewa wai sarki ya yi magana a kan ƙasa, ya yi magana a kan ƙasa. Ni dai manomi ne. Kuma duk sana'ar da za ka yi ina ba ku shawara masu sauraron wannan shiri. Kowace sana'a za ka yi ka ringa bin diddiginta. Lokacin da taki na zamani ya fara yin tsada, sai na fara bibiyar ya aka yi ma aka kawo shi.
Dalilin da ya sa yake tsada.
Ya aka yi ya zama shine takin da za mu ringa amfani da shi bayan da an ce ana amfani da na dabbobi. So I think sanda aka kawo shi Obasanjo ne shugaban ƙasa. Da aka kawo shi mutane sun zo sun ce zai yi wa ƙasa kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Sarkin Kano Marigayi Ado Bayero ya yi magana. Ya ce, ya yi magana a kan cewa mutanen jihar Kano ba za su yarda su bari a karɓo wannan abin da aka ce yana illata ƙasa ba in ana noma. A lokacin gwamnatin tarayya ƙarƙashin mulkin Obasanjo suka turo da jirgi aka ɗauki Sarkin Kano Ado aka kai shi kamfanin takin da ake siyowa. Aka nuna masa, aka masa bayani, aka fahimtar da shi sai ya dawo. Ya zo ya gaya wa mutane cewa ga abin da ake ciki. To wannan shine tsarin mulki. Shi yana ma fa soja. Don haka in ka ba wa gwamnati shawara ba yaƙarka za ta yi ba. Zuwa za ka yi sai ta ɗauke ka sai ta zo sai ta nuna maka hujja. Ko ma da kai ba sarki ba ne, ko kai wane ne, in dai kana cikin ƙarƙashin mulkinta, kai ba daga wata ƙasar ka hauro ba a ce ka yi ko daga Chad kake ko daga wata ƙasa daban. So lalle wannan in gwamnati ta ba da shawara haƙƙinta ne in mutum ya ba ta shawara ta zauna ta fahimce shi da kuma ba shi amsa don jama'a su amfana. So lokacin abin da mai martaba sarki yake magana a kai abubuwa ne da ya kamata gwamnati su ba shi dama a haɗa masana a shawo kan abun kuma sai su suka ɗauke shi a yaƙi. So don haka shi mai ilimi wajibi ne ya yi magana. Shi kuma wanda ba shi da ilimi wajibi ne ya yi shiru. So don haka yin shiru ba wai constitution ba ne na yin sarki. Haka kuma yin magana ba kuma constitution ba ne. Abin da ka tarar a lokacin zamanin da shi ake aiki.
To Malam Ahmad, daga ƙarshe bayan duk wannan jawabai da suka gabata, ana gaɓar da al'ummar jihar Kano kamar yadda na faɗa a baya suke ta kiraye-kiraye tare da tura buƙatu na dawowar mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Da me za ka rufe a cikin wannan shirin ko kuma in ce saƙonka ga al'ummar jihar Kano ɗin ma baki ɗaya da gwamnati?
Ni dai saƙona shine mutane su ci gaba da addu'a. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Mu ba cewa mu ba 'yan a mutu ko a yi rai ba ne. Mu kuma ba 'yan is coming ba ne. Mu abin da muke magana a kai shine Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Kuma mutane su ci gaba da addu'a. Duk wanda yake shi ahalin abu ne musamman harkar tattalin arzikin ƙasa muna kyautata zaton in aka ba su dama za su shigo da dabaru da shawarwari. Musamman wannan gwamnati mai ci a yanzu da take ta nuna za ta karɓi shawara da kowane ɓangare. Saboda a farkon farin ma kafa ta ma mai girma gwamna ya yi magana zai kafa majalisar dattijai. Wannan majalisar dattijan babu mutumin da bata haɗa ba. Da wanda suka cuci Kano a ciki saboda a jawo su a wayar musu da kai da kuma wanda za su ciyar da Kano gaba kowa da ranarsa. So don haka ina mai jan hankalin mutane da a ci gaba da addu'a. Allah ya dawo mana mai martaba sarki lafiya kuma duk abin da muke zata masa in ya dawo zai yi Allah ya tabbatar masa ya yi. Na gode.